Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, kwanan nan ba tare da daɗewa ba Al'amin Jifri zai sake angwancewa da wata shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wanda ya ayyana cewa a kwanakin baya zai bayyana hotunanta a matsayin wacce za ta kasance matarsa, wanda yanzu haka ita kuma sai ta kagara tun kafin Al'amin G-Fresh ɗin ya zaƙulo ta a cikin dubin 'yan matar da yake faɗa wa social media cewa ane mai tayin ya aure su da iyayensu da kuma su kansu, wanda ita sai ta fara zaƙulo kanta tana nuna wa duniya cewa dama sun daɗe suna soyayya da Al'amin G-Fresh, Allah ne bai yi da ita za a aure ba aka yi da sai ya Sadiya Haruna, wanda daga bisani kuma ta fawwala wa Allah, ta baiwa Allah nasa ikon. Lalle babu shakka dama dukkanin abin da aka yi shi a cikin irin abubuwa irin na rashin ka'ida da kuma rashin bin dokoki da dalilai, lalle babu shakka yakan kin daɗewa. Kamar haka ne auren G-Fresh ɗin da sai ya Sadiya Haruna. Akan haka nake ganin nima wannan babbar dama ce a gare ni wajen inda zan nuna wa duniya cewa ni masoyiya Al'amin G-Fresh ta hakika, kuma ina matuƙar tausayawa Al'amin G-Fresh a matsayinsa na yadda ya kasance maraya da kuma irin wahalar da ya sha a hannun Sayyida Sadiya Haruna. Hakika Al'amin G-Fresh ya karɓi wuta, amma yanzu haka ya sami mai share mai gumin duk da ya sha. Lalle babu shakka ni ce guda ɗaya tamkar da dubu wacce nake ganin ba zan ba Al'amin G-Fresh ɗin ya koka ba. Yanzu zan zama gatansa, haka zalika zan tareraye shi kamar kwai. Wayannan maganganu hakikanin gaskiya sun taso da wani tsohon balle a dangane da Al'amin G-Fresh ɗin. Sai dai kuma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin mai kurman bakin ya kunsa, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo labaran. Na sani kun sani babu wanda bai san Al'amin G-Fresh tare da wannan kyakkyawar sarauniyar ba a cikin dandalin TikTok, ma'ana dai sai ya Sadiya Haruna, da kuma ita kanta wannan Baby Nice ɗin wacce ta ɓullo mai tun a kwanakin baya da suka samu matsala da sai ya Sadiya Haruna ta fara tallata manhajarta a dangane da Al'amin G-Fresh ɗin, wanda ta nuna wa duniya kuma ta nuna mai cewa ita masoyiyarsa ce ta haƙiƙa, wanda suka yi ta yin bidiyoyi a wannan lokaci, duk da waɗansu suna binta suna gaya mata maganganu iri-iri, ta rasa wanda za ta bi sai Al'amin G-Fresh, wanda take mayan masu da cewa ai shan koko kwanciyar rai, wanda a daga ƙarshe dai ma aka fara ganin cewa ai tana bin sa ne don neman followers da kuma neman laka da kuma neman suna. Idan ba don haka babu abin da zai sa ta bibiyi Al'amin G-Fresh ɗin, duba da yanayin yadda ake hange da tunanin cewa ta wuce da ajinsa, ita 'yar gida ce ta tarbiyya, samsam bata dace da tsarin Al'amin G-Fresh ɗin ba. Amma fa lallai babu shakka duk bata duba wa'annan maganganu da ake ba, sai ma dai fatan alkhairi da tafi Al'amin G-Fresh ɗin da shi. Lallai daga nan ne mutane suka fara gano soyayyar da take mai ta tsakani da Allah ce. A daga bisani kuma tsindin sai da Sadiya Haruna ta sake dawowa rayuwarsa, wanda har abin ya kai ya kawo ga an fara maganar aure, wanda har maganar auren ta zo ta yi ƙarfi aka ɗaura auren. Lallai ita dai daga ɓangaren Baby Nice ta yi masa fatan alkhairi kuma bata nuna wani kishi da jin haushi akan abin da ya faru ba. Wasu suke nuna cewa inda soyayyarta ta gaskiya ce da ta nuna kishi da ɓacin rai a dangane da wannan al'amari. Lallai babu shakka ɓacin rai ɗin ta bayyana cewa babu abin da zai tsinana mata, duba da yanayin dukkanin abin da Allah ya yi to fa babu shakka sai an yi shi, ko ana ha maza ha mata. Wanda ta yi haƙuri tana ganin Al'amin Jifri da kuma Sayyida Sadiya Haruna suna ci gaba da casar soyayyarsu, wanda ko kaɗan bata ɗaga kai ta kalla ba, duk da cewa tana son Al'amin G-Fresh ɗin, wanda sai daga baya wannan al'amari ya fara sawo kai, wanda Al'amin G-Fresh ɗin ya fara karɓa a jikinsa a ɓangaren Sayyida Sadiya Haruna. Lallai daga bisani ita kuma sai ta fito ta bayyana ra'ayinta da kuma ƙudurinta a dangane da sharewa Al'amin G-Fresh kuka akan abin da ya faru da shi. Wasu sai sun rasa ake rasa ake gudun su, wasu kuma sai sun rasa ake bibiyo su, kamar yadda ita dai Baby Nice ta bibiyi Al'amin G-Fresh a lokacin da ba shi da mai share mai kuka. Wannan masoyiya ce ta gaskiya, kuma tana bayyana cewa tana tausayin G-Fresh ɗin. Masu mu ne yau da kullum, menene ra'ayinku akan waɗannan masoya guda biyu? Allah ya sa su kai ga auren ne ko a'a?